A darasin da ya gabata mun yi bayanin inda Umar ya kawo ziyara a garin Gaya, inda ya buƙaci su ƙera masa takobi, suka nuna cewa ba za su iya ƙera masa takobin nan ba kamar yadda yake buƙata, saboda su ba sa sarrafa baƙin ƙarfe domin aiwatar da ire-iren waɗannan abubuwa da suka shafi takobi da sauran manya-manyan abubuwan da ake amfani da baƙin ƙarfe. Don haka sai suka kwatanta masa inda zai je ya tadda maƙeran baƙi waɗanda su ke ƙera baƙin ƙarfe, ke amfani da baƙin ƙarfe domin ƙere-ƙeren kayayyakin da suke iya kasancewa takobi da kuma sauran ire-iren abubuwan da Umar yake buƙata. Don haka waɗannan mutane su ake kira maƙeran baƙi, wato ko maƙeran babbaƙu. To wannan wurin da ya tadda su nan ne ake kira Dala. Waɗannan mutane suna zaune ne a gindin dutsen Dala kamar yadda muka yi bayani a baya. Don haka su maƙera ne, kuma mun ce shugabansu shi ne Barbushe, haka kuma yana shugabancin waɗannan al'umman da ke ƙarƙashin dutsen Dala haɗe da waɗansu gundumomi guda biyar da ke ƙarƙashin mulkinsa. Waɗannan gundumomi su ne kamar haka: akwai Fanisau, akwai Jigirya, akwai Dutsen Magwan, akwai Dutsen Tanagar, sannan kuma akwai Goron Dutse. Waɗannan su ne gundumomi guda biyar da suke da hakimai da ke gudanar da mulki ƙarƙashin ikon Barbushe. To da ya karɓi takobinsa da Barbushe ya ƙera masa, wanda muka ce ana kiransa Gaya wa jini na wuce, haka ya cigaba da tafiyarsa cikin ƙarancin abinci da ruwan sha har ya kai ga ya gaji, wato gajiyawa ta kama shi, ga ƙishin ruwa, ga yunwa, ga kuma dare ya yi. Haka kuma yana ɗauke ne, yana tafiya ne tare da doki, wanda dokin ma nasa ya riga ya tagayyara saboda yunwa da ƙishin ruwa da kuma tafiya a cikin rairayi, domin ya tsinci kansa ne cikin rairayi na hamada, ga zafin rana, ga kuma zafin ƙasa a wurin. Haka ya cigaba da tafiya har zuwa wannan lokacin da dare ya mai. To yana cikin tafiya ne zuwa can cikin dare sai ya hangi wani alamar kamar gida haka, don haka sai ya dumfari wajen wannan wuri cikin sauri, yana zuwa kuwa ya tadda wani gida ne, ya yi sallama, sai wata mata ta fito. A wannan gida wata mata ce ita kaɗai, wata tsohuwa da ake kiranta Ayyana. Wannan tsohuwa da ta zo sai ta ga baƙo cikin wannan dare, shi kuma sai ya gabatar mata da shi kansa a wurinta, sannan ya buƙaci ta taimaka mai da ruwa da zai sha, dokinsa ma ya sha. Sai wannan tsohuwa ta ce gaskiyar magana ba za ta iya ba shi ko da cikin cokali na ruwa domin ya sha ya kashe ƙishin ruwa ko ya samu ya tsira da ransa da kuma ran dokinsa ba, saboda wasu dalilai ƙwarara da take da su. Idan muka haɗu a darasi na gaba za mu ji wasu dalilai ne waɗannan da ya sa wannan tsohuwa ta hana shi ruwan sha, kuma daga ƙarshe ta ba shin ko ba ta ba shi ba? Shin wace mafita ya samu na tsira da ransa a wannan daren, a wannan hali da ya tsinci kansa? To zan so mu ɗan koma baya in tunasar da ku cewa mun nuna cewa lokacin da Umar ya bar ƙasarsu, wato Iraki, wato a yanda ya baro Bagadaza saboda yaƙi da ya ci su, ya baro tare da runduna guda. To duk inda ya yada zango, wani yanki daga al'ummarsa sukan zauna a nan inda ya yada zangon, ba sa bin shi a cigaba da tafiya, hakan har ya iso Borno. To a Borno an nuna cewa sulalewa ya yi cikin dare, daga shi sai matarsa. Kenan za mu iya cewa sauran mutanen da ya taho da su ya bar su a Borno, ya cigaba da tafiya har ya zo garin Gabas, ya zo garin Gaya, ya zo Dutsen Dala. To yanzu ga shi ya bar Dala ɗin, inda ya zo wannan gari da ya tadda wannan tsohuwa wanda ya roƙe ta ruwa ta hana shi. To za mu ji kuma me ya faru daga nan a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.